الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله مولانا العلي العظيم.
Magana tun yana jinjiri. Ya Rabbana, muna da roƙonka, ƙara salati adadin girmanka, yawan iliminka da buwayarka, ninkawa Mustapha Sayyidul Bashari. Wa alil baitihi, mu muna son ku, da Rabbana ne yayin shaidar sarkin ku, Ali da Fadima Hassanainu ku, da dukkanin a'imma da muntazari. Bara na gaisuwa ni ga Maulana El-Zakzaky mabuɗin rahmana, wanda na bi shi ya riƙe hannuna zuwa ga Mustapha Sayyidul Bashari. Maulana na Imamu baya a Ibrahimu, iyakar rayuwa ko a iyamu, ni na fi so da na tashi na gamu ga Zakzaki gaban Musayyidul Bashari. Bara na tsindima in shige bege, dan ni ba na yi nisan da ba waige, gidan annabi ni zani in jibge, in dinga yin yabo duk da ba tambari. Daga nan ina faɗin salamun alaika ya Rasulallah, mai isa annabin Allah, mai isa annabin Allah, ai mana amshi don girman Allah, mai isa annabin Allah. Ina faɗin salamun alaika, maskini ne yake daɗa gaishe ka, na san babu mata a ƙofarka, ahalil baiti ga wannan almajiri. Ya ahalil baiti ga wannan almajiri. Kakanku ne ba a yi kamata ba, gun komai da komai ba za a yi ba, don haka ba ku gado ruwa ba, a wancan zuciya ta na zama na gari. Wanda Allah ya fi so a bayansa, annabi ne ɗaya ba.
Bashari. Ya ‘yan uwa, mai gyara zukatanmu, mu dinga yin salati ka sale mu, kar mu sake gara ba sa ta wuce mu, kai mu da ‘yan gari ai muke cin gari. Manzan Allah, har yanzu dai muna nan a ƙofarka, ya Rasulallah, mai isa annabin Allah, mai isa annabin Allah, Maulana.
Sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Aya bismillah jalla rabbana, ya mai sama mai kasa ilahana, roƙon da nake gurin ka rabbana, ka haɗa mu da al'imamu Mahadi.
Haɗa mu da Imamu Mahadi, sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Tsira da aminci jalla rabbana, kaiwa manzon mu daga Amina wa alayansa kamna ko ina, su ne dangin Imamu Mahadi.
Ne dangin Imamu Mahadi, sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai. Kakan Imamu Mahadi, sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Ko dawo ce a baiti kan gaba, zan gaida Imam Hassan Mujtaba, sarkin haƙuri ba ai kamar sa ba, shi ne kakan Imamu Mahadi.
Shi ne kakan Imamu Mahadi, sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Koraka ne mu je a baiti kan gaba, in gaida Imam Husaini shugaba, shahidin nan ba ai kamar sa ba, shi ne kakan Imamu Mahadi.
Shi ne kakan Imamu Mahadi, sarkin baiwa Imamu Mahadi, dan Fatima ba a gardama da kai.
Imani Ali babba. Ya ‘yan uwa, ku yi mana amshi dan imani Ali babba. ‘Yan uwa, kowa ya tafa, ya Ali gagari gaba. Ka wuce duk asahabu Ali, ko ba a gwada ba. Ya Ali, ƙofar ilimi ka sani ba su sani ba. Ya Ali mai kyauta karamci, mai wa bakin samara ba. Idan ya je filin yaƙi baya shakkar ayyukan ba. Daren Badar Ali na Fati an na ita girba. Ranar Uhud Ali na Zahara bai tsaya dan gajiya ba. Ya watsa masu takuba Ali, ya watsa maharba. Kai, waye a cikin asa bai wa gunki sujada ba? Wai waye a cikin asahabu bai wa gunki sujada ba? Waye san bashi da tsoro wanda bai san karaya ba? Cikin sahabbai wane ne an ka haife shi a Ka'aba? Da aka je yaƙin Hunain, da aka je yaƙin Hunain, waye bai Da gudu ba.
Sai Imami Ali Babba.
Wai da aka je yaƙin Hunaini, waye bai ruga da gudu ba?
Sai Imami Ali
To mun maka bai'a, Mun bai'a, Mijin Batula, mijin Batula, Ya Imami Ali Babba.
Ali Babba. Ali Babba. Ali Babba. Ya Imami Ali Babba.
Ali baban su Husaini dan Abu Talibi babba.
Ya Imami Ali Babba.
Ya Ali baban su Husaini dan Abu Talibi babba.
Ya Imami Ali.
Ya yar
Rinjayen ruwaya. To don haka sai bi Fasihul Lisan zai yi mana jawabi ne ala takasir babar shi, a bar ƙaunar shi, a bar togon shi, a bar takamar shi duniya da lahira insha Allah. Zai tashi ce mana wani abu a kanta. Sai bi fatafaddal mashkuran masbuqan ma'shuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وآله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gode wa Allah wanda falalarsa da rahamarsa da jin kansa ga bayansa ya tara mu a wannan wadi inda muka taru don mu tina da abin da ba mu manta da shi ba, su ne Ahlul Bait Rasulullahi. Kuma sai Allah ya mana ta goma shi a ranar taruwar, sai muka taru a 3 ga watan Sha'aban, a ranar da aka haifi kuma imami na uku. Wannan babban alfarma ce da Allah ta'ala imana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Sha'aban wata na ne, Sha'aban wata na ne. A matsayinsa na watan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai muka haɗu a watan manzon Allah. To wannan ma ya ishe mu in nuna mana girman al'amarin da aka yi a cikin wannan sha'ani. Alhamdulillah, sayyidatu nisa'il alamina, Sayyida Fatimatu Zahra'u Haura'ul Insiya, dukkanin wani alfarma da dukkan matsayi da dukkan isa ta tattare ita ke da shi. Domin idan ka kalla sai ka ce waye mahaifin Fatima? Shine Muhammadu Rasulullahi. Sai ka ce wace ce mahaifiyar Fatima? Sai ka ga mahaifiyarta ita ce wanda Annabi ya ce addinin nan bai tabbata ba sai da dukiyarta. Wane ne mijin Fatima? Sai ka ce Amirul Muminina Ali bin Abi Talib, wanda Ali bin Abi Talib ɗin nan manzon Allah ya ce addinin nan bai tabbata ba sai da takobinsa. Sai ka ce suwaye ƴaƴanta? Sai zama sayyidin shababu ahlul janna Alhassan da Husaini su ne ƴaƴanta. Suwaye ƴaƴanta? Hatta qa'imu ali Muhammadin da girmansa da matsayinsa da ƙadarinsa da alfarmarsa, wanda nubuwa da kanta take cewa da zan gama hadidana sai na taimake shi. Kuma dan ya nuna maka cewa sai ya taimake shi, aka dawo da Annabi Isa ya zauna a ƙarƙashin shi. Wannan zai tabbatar maka da cewa wato sai da Fatima babu irin ta ba kamar ta. A gurguje da fi kisa'i, lokacin da Allah ta'ala yake baiwa mala'iku labari, suka ce duniya gaba ɗaya ta yi duhu, mun ga sai guri guda ne kawai yake da haske, nan ɗakin sai da Fatima. Ya rabar izzati, me yake faruwa? Sai Allah ya tashi don ya nuna ma labari, sai ya ce Fatima ce da babanta da mijinta da 'ya'yanta. Allah a zahiri abin da ya kamata a ce annabi ne da 'yarsa da mijinta ko haka makamantan wannan, amma sai Allah ya ce Fatima ce. Don ka san ita ce duk kisa'in duniya za ka karanta na sunna da na shi'a, ba za ka ga an ce wani ba ne, misali annabi ne ko Imamu Ali ba ne, a'a, sai dai ce Fatima ce a ciki da mahaifinta da mijinta da 'ya'yanta. Da aka ƙara
الرحمن الرحيم.
Da in ka kama za ka rabauta a duniyanka da lahiranka. Gidan da in ka kibinta za ka wahala a duniyanka da lahiranka, shine gidan annabta, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda nake cewa ga mabiya wannan gida bai wuce abin da na faɗa ba, cewa wannan gida gida ne na abin kayan ɗauke sa gidan jin daɗi, haka yake gidan jin daɗi, amma kuma gida ne da take cike da jarabawowi. Kar ka manta da magana ɗaya daga cikin imami da yake cewa ko dutse ya so a ƙarƙashin ruwa, to Allah zai jarabce shi. Haka kuma da wani hadisin da ke cewa da bawa mummuni zai tafi daji ya zauna a kogon dutse, sai Allah ya turo mashi wanda zai cutar da shi. Kan manta da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa bayan ya ƙaho yake ba wani ya je ya zubar da jinin, yake cewa in ya je ya sami gu mai kyau ya zubar da jinin. Mutum ya ce to, ya ɗauki jinin yana gaban shan jinin. Da ya dawo, Annabi yana ganin shi, ya san abin da ya yi, ya ce, "Ka zubar da jinin?" Ya ce, "Ina zubar da jinin." "Ina ka zubar?" Ya ce, "Ai na sami gun da ya fi kyau na zubar." "A ina ka zubar?" Ya ce, "Na shanye ne." Ya ce, "Ka shanye jini na? Ka tanaji jarabawoyi da zai auku a gare ka."
Shine Sheikh Sharif Sidi Alawi, ɗan gatan Imamu Ali. An ba shi maudu'i ne ya yi magana a kan kakan shi Amirul Muminina. Za mu ce akaramaka Allah, faltatafaddal mashkuran masbuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المكرمين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. Babban wato shugaba wanda ya sauka daga kan wannan majalisi yanzu, dan uwa ga Sayyidul Qa'id, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa, saka masa da alkhairi da wannan kalmomi na da muka ji da ma'alim na gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam, da kuma wannan ƙarfafawa da ya mana da sanar da mu kawunanmu da me muke ciki, daga ina muka dosa akan wannan wato gwadabe na wulaya da muke riƙe da shi na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ja rai, Allah kuma ya ƙara yawaita mana irin su a cikin rayuwa. To, ko farki ba zai bar ni a wannan majalisi in yi dogayen maganganu ba, ganin cewar dama taron na zuriya Annabi ne, sharifai ne aka ce sun taru sun tara wannan maulidin. Abin ya bani wato jin daɗi da kuma so min inda yake min ciwo a halin yanzu a rayuwa, ganin yadda sharifai lokaci ya yi ya riga ya wuce da ya kamata mu farka, idan mu watsake, mu tashi daga baccin da aka ɗora mana na ƙarfi da yaji, mu fitar da irin dukkanin wani dafi da aka danna mana na ƙarfi da yaji wanda ya hana mu ganin gabanmu da bayanmu. Lokaci ya yi na sharifai su farka su san menene ya zo da su.
أين الموالي؟ فلينادي عليا. علي، علي، أين الموالي فلينادي عليا، هو منتجب الوصية وإمام سائر الخير البرية، هو زوج فاطمة الزكية، هو والد العترة المحمدية، هو في الصحف عليا وفي التوراة عليا وفي القرآن عليا، بدري مكي حنيني مدني كوفي نجفي. صرنا موالي مذ رفضنا حب غيرك يا من زوج الطهر البتول سوى من أولي راية يوم الخيبر سوى من نادى ملائكة السماوات باسمك يا، نادى محمد باسمك يا، نادى محمد يوم الخيبر باسمك يا. صرنا موالي مذ رفضنا حب غيرك يا، بأبي أنت وأمي يا. صلوات الله على محمد وآله الطاهرين.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, da ba za mu buƙaci in ce wani abu ba, ai da sai mu wadatu da kalaman da muka ji daga waɗannan sayyidodi namu baki ɗaya, mu ce mu yi addu'a kawai mu tashi. To, amma ala ayyati halin, tun da an buƙaci na ce wani abu, da farko dai a gurguje, ina mai amfani da wannan dama in taya mu murna, farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da munasabar wannan rana, rana ta maulidin Imam Al-Hussein alaihi salam, ranar 3 ga watan Shaban. Sannan kuma ɓangaren magana, zan ce zan dai dunkula maganganun da duka waɗanda suka gabace ni suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya rayu a wannan doron ƙasa, ya gwagwarmayan tabbatar da wannan addini, da zai bar duniya ya bar mu bisa wata wasiya. Yake cewa: "Inni tarikun fikum saqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada." Ina barin muku nauyayen abubuwa guda biyu, matuƙar kun yi riko da su bayana ba za ku ɓace ba har abada. Kitab Allah wa itrati ahli baiti. Littafin Allah da zuriyar gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar mana wannan shiriya. Ya ce matuƙar mun yi riko da su ba za mu ɓace ba. Littafin Allah da Alƙur'ani ba wani abu ne ɓoyayye ba, muna karanta, akwai masu hadda. Itrati Ahlul Baiti alaihi salam, zuriyar gidan manzo Allah, duk da a wannan hadisi manzo Allah na nufin a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam, wanda yanzu na 12 su ne muke cikin zamanin sa, shine Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allah ya gaggauta bayyanarsa. To, lallai dukkan maulidi da za mu yi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, na Imam Ali ne, na Sayyida Zahra ne, na kowa da kowa, komai ma muke yi, gaskiya dole mu ɗan waiwaye mu dubi wannan wasiya da manzon Allah ya bar mana. Yaya riƙon mu yake dangane da shi? Da su waɗanda ya muka yi riko da Alƙur'ani, yaya muka yi riko da ainihin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, kuma yaya ainihin ake ma riko da su ɗin? Da waɗannan yana da kyau ya zama na ainihin mun fahimce su, mun ma kawo kanmu tambaya. Saboda da Alƙur'ani da a'immatu Ahlul Bait abu guda ne, ba sa rabuwa. Yauwa, ya kamata ma in dunkula na ya bar Za ka iya raba su ba. In har ka yi riko da Alkur'ani kawai ba ka yi kamanta da itra, to gaskiya ba ka yi riko da Alkur'ani ba. Kun kuma kaje kana yi riko da aimatu Ahlul Bait alaihi salam, kuma mu ga cewa ba ka jibinta Alkur'ani, to gaskiya shi ma wannan kayi watsi da shi. To gaskiya wannan yana da kyau, ba mu da lokaci, ba tafsiri ne nake so yi mana ba, amma mu fahimci wannan abu ne mai faɗi, amma mu yi ƙoƙari mu yi riko da shi. To asasin riko da ainihin Alƙur'ani da aimatu Ahlul Bait alaihi salam shine walaya da bara'a. La ilaha illallah.
To abin da nake so kafin in ba fasto bayani, kafin ba shi ya fara bayani, dala ina so a kalli irin wankan da wannan fasto ɗin ya yi. Ina fata an kalli wankan shi, fasto ne kuma nan gayu masoyin sai ya faɗi ba. Duk wannan kwalliyar ya yi wa manzon Allah ne. Da haka ina so a rangama salati.
Ubangiji, mahalicci makaɗaici, Allah da baya tarayya da kowa, da ya bani dama na zo wannan babban taro mai albarka. Kamar da shi mai gabata ya yi magana, gaskiya ne, a yi mun rasuwa, ya kamata da ina wurin ne, amma darajar wannan babban taro na ce sai dai na biyo nan in zo in sada zumunci in kuma ƙarfafa ku makwabta na musulmai ma'abotan addinai, yan uwa cikin bil'adama masu imani. Wannan bikin da kuke yi, ire-iren mu da muke dan karatu daidai gwargwado, muna so bincike mu gane wasu abubuwa. Shi ya sa na ce babu yadda ba zan zo nan ba, ko da menene, sai dai in Allah bai bani dama ba. Shi ya sa ma har kun ga na zo nan da latti. Dama akwai jawabin da ya kamata in yi akan shi manzon Allah Muhammadu Rasulullah da kuma tabbatacciyar diyarsa Fatima. To amma ina roƙon Allah inda rai da lafiya shekara mai zuwa, in ina nan da rai muna nan tare, zan yi iyakan ƙoƙari. Akwai jawabi da na yi kusan shekaru 7 ko no, shekaru 9 a nan LU, na kawo imamai 12, ina ne aka haife su, ya aka yi aka kashe su. To zan iya kan ƙoƙari na wasu abubuwa, wasu sun sani akan manzon Allah, wasu ba su sani ba, wasu sun fi sani. To zan yi ƙoƙari magana don zan fi so magana akan shi manzon Allah Muhammadu Rasulullah da kuma tabbatacciyar diyarsa Fatima. Allah shi sa wa wannan taron babban albarka, ya kuma kawo mana zaman lafiya, ba ma a jihar Kaduna ko Arewa ba, ba ma a Najeriya, amma a duniya gaba ɗaya. Allah shi ƙara mana fahimtar juna tsakanin musulmai, Kiristoci da sauran mabuta addinai a Najeriya. Na gode damar da ku bani, Allah sa a gama taron lafiya. Ku yi haƙuri da zan zauna in daɗe da ku har ina jawabi, amma ku yi min haƙuri. Allah shi kai mu shekara mai zuwa wanda taron ma zai ninka wannan ninkin ba ninkin.
Sannan ba wanda ya san Annabi Muhammadu daga Allah sai Ali. Sai aka ce ikon Allah yi magana kan Ali. To idan na tashi jarumtarsa zan magana ko iliminsa, haƙurinsa ko juriyarsa, gudunmawar da ya ba annabi ko ba wa fatin annabi, kalifantar da shi na farko kafin Gadir, ko lokacin Ba wani irin halitta ce wanda daga Allah sai Annabi Muhammadu, daga Annabi Muhammadu sai Ali. Tsakanin Allah da ina so a fahimce ni, tsakanin Allah da Ali mutum ɗaya ne tak, shi ne Annabi Muhammadu. Wane ne i wata 9 ina sallah tun ba je Isra'ila Ibrahim ba? Shi ne Ali. Wane ne Annabi ya gaya mana ka kwana kai kana kiran sunansa ana rubuta ma lada? Shi ne Ali. Wane ne bai taɓa bautar gunki ba tun a cikin mahaifiyarsa? Shi
Hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baiti. Babu wani abu da za a tambaye mu ranar alkiyama sai wilaya. Abin mamaki, wanda ke bin ɗariƙun sufaye, in ana maganar gidan manzon Allah ya ji ƙaiƙayi, akwai matsala. Na farko ne Imamu Gazali. Imamu Gazali shi ne Shehu Sidi Abdulkadir kansa, wanda in ana maganar sufanci, in aka ce Sidi Abdulkadir ta kai. To me ya haɗa Imamu Gazali da gwamnatin lokacin ya mutu a daji? Saboda maganar man kuntu maula. Akan man kuntu maula Imamu Gazali ya mutu a daji. Sannan magana akan Ahlul Bait Rasulullah shi yake wa mutane ciwo. Shehu Ibrahim ya zo ya yi majalisi a Ibadan 66, ya yi magana akan Imamu Ali da sai ya zare baba, sai aka ce masa dan Shi'a. Shehu Tijjani ya ce da Imamu Ali da Sayyida Zahra da Imamu Hassan wa Hussein sun fi annabawa da manzanni da aka ce mai shi dan Shi'a. Tsakanin Shehu Tijjani da manzan Allah mutum 26. Akwai wani da za a bi bayan manzan Allah? Babu. Manzan Allah shi kaɗai ne, shi ya bar mana wasu cin abu ƴaƴansa da ƴansa da ya fi so su ne za a bi da ƴaƴanta. Manzan Allah ya faɗa, manzan Allah ya faɗa, amma an waye gari yau idan aka yi magana Ahlul za a ce shi ya ci. To idan shi an ci ne, su wake addini? Manzan Allah ne ya faɗa, Ali wa shi'atihimul faizun. Wa ya faɗa? Manzan Allah. Ali wa shi'atihimul faizun, manzan Allah ya faɗa. A da haka idan ana so a gane mumini masoyin Ali, idan ana so a gane shege fasiki bakin Ali, in ma Ali ya Bani Umayya sun yi mulki sun shekara 120 ana zagin Imamu da kan bari. Idan aka haifi ya aka sa Fadima a kashe ta, idan aka haifi da aka sa Hassan a kashe, idan aka da kashe ma Husaini a kashe, idan aka sa Ali a kashe, idan aka sa Khadija a kashe. Wannan abu ai su ke rubuta hadisai. Bani Umayya sun rubuta, Bani Abbas sun yi abin da suka yi. Ya zama yau mutane ba su so a yi magana gidan manzon Allah. Yau kana magana sai da masu kan ɗa'ira wani abu ya samu. Yau jama'a kashe Imamu Husaini alaihi salatu wasalam, wanda manzon Allah ya ce anta sayyidu wa Ibnu sayyidun wa akhu sayyidun, anta imamun wa Ibnu Imam wa aka imam, anta hujja wa Ibnu hujja wa anta qawlu hujja hujja ta. Ya nuna shi ce kai shugaba ne ɗan shugaba, kai jagora ɗan jagora, kai hujja ne ɗan hujja ɗan hujja, kai ne uban hujjoji tara. A kashe Imam Husaini a ce an yi ijtihadi. Wani malami ya rubuta littafi ya ce wai an kashe Imam Husaini wani takobin kasan Allah tsine wani littafi. Mutane a dawo abu gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya magana imamai 12, ya kuni min ba'di isna ashara khalifatan, halifofi 12. Idan ka ce ya kuni min ba'di isna ashara amiran, su ne dai, babu canji. Salman ya tambayi manzon Allah bayan kawaye, ya ce Ali, bayan Ali ya ce Hassan, bayan Hassan ya ce Husaini, bayan Husaini shi ayin Husaini tara. Jabir ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce bayan ka Ali har zuwa ƙarshe ba lokaci. A don haka ya jama'a, mu tsaya mu bi littafin Allah, mu bi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani wanda zai faɗi magana ta yi daidai da maganar Allah, ta yi maganar Annabi, idan ba ta yi ba a yi watsi da ita. Kaji Shehu Dan Fodiyo yana faɗa da fillacin Futa Toro, yana cewa balwai da koko na Abdulkadir Umaru wali ma sun da rani a ce ka ya ce ka bar faɗan mai faɗa ko da Abdulkadir ne. Ka san Abdulkadir da Shehu Dan Fodiyo shi ya naɗa shi a Tambagarka gindin Ya sa masa izini ya jaye, ya ce ko shi ya faɗi magana sai ya gwada, idan ba ta yi a cikin da watsi da ita. Ya ce duk da nan da ya mini ajalin da ya mini. Ka duba wannan ma balak ya Shehu Dan Fodiyo yake da sunan littafin Shehu Tijjani bai kwanciya sai ya tawassuli da imamai 12. A da ka ba mu maganin wani ya ijtihadi an kashe dan manzon aiki ba ijtihadi ba ne, sun rama abin da aka yi musu ne a Badar. Saboda haka Yazid ya aikata abin da ya aikata kafin shi ubansa ya aikata abin da ya aikata, kakansa ya aikata abin da ya aikata. Manzon Allah ne ya ce za a kashe Husaini alaihi salatu, manzon Allah ya kuka. Sannan yau a ce ba za a yi magana ba, wai an yi magana shi ya ci to bai addini. Addinin musulunci ƙwaya ɗaya ne, za a tambaye ka da wai ibnu mas'ul, za a tambaye mu akan wulayanci. Wa yake da wulaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa man arada tawakkala Allah fa li ahli baiti. Idan tawakkali sai ka zo Ali, sai zama mutane yau wanda ba so Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babu wani bawa da zai bauta irin bautan Annabi Nuhu, ya shekara 1000 yana haji da ƙafa, sannan ya sallah raka'a ya mutu tsakanin Safa da Marwa. Ana saurara na? Maqtulan zulman summa lan yuwalika ya Ali lan shamra'i jannatu wa lam yadkhula. Da sallar da zaka yi shekara 1000 da haji da kai da kafa da cewa fi sabilillahi misalin dutsen Uhud, sannan baka ji ya ce za ka mutu ba ka ga aljanna ba. Saboda haka waye za a bi ahli baiti rasulullahi? Wa za su fassara mana Qur'ani? Ahli baiti rasulullahi. Wa za su halifa bayan halifa har zuwa imami na ƙarshe, imamul hujja? Su ne za a bi a zauna lafiya. Yau gashi tun da ba bi su ba, Qur'ani na fasarwa ya jama'a baya fasarwa. Alif lam mim ba san fasara ba. Kare Allah wa alam yurani min zalika. Da an tambayi Ali da ya fasara ba.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. أهلا وسهلا مرحبا، أهلا ببنت المصطفى، مرحبا بك مرحبا، يا مرحبا بك فاطمة، يا مرحبا بك سيدة، يا مرحبا بك فاطمة. الله أهلا وسهلا مرحبا، أهلا ببنت المصطفى، مرحبا بها مرحبا، يا مرحبا بك فاطمة، هاكم أحبة فاطمة، نظما لمولد فاطمة، أم الأئمة فاطمة، يا مرحبا بك فاطمة.
حبيبة حبيبك ونبيك وأم أحبائك وأصفيائك التي اخترتها وفضلتها واخترتها على نساء العالمين. اللهم كن الطالب لها ممن ظلمها واستخف بحقها وكن السائل اللهم ببر أولادها. اللهم وكما جعلتها أم أئمة الهدى وحمية صاحب اللواء والكلمة عند الملأ الأعلى، فصل عليها وعلى أمها صلاة تكرم بها وجه أبيها محمد صلى الله عليه وآله، وتقر بها أعين ذريتها، وأبلغهم عنا في هذه الساعة أفضل تحية وسلام. السلام عليكم. Insha Allah ni gaskiya ban zo da shirin zan ce wani abu ba. Amma yanzu an miƙo min abun magana cewa na ce wani abu. Insha Allah. Abin da zan faɗa a daidai wannan nukɗa ɗin da aka ce na zo na yi magana shine a majalisin Imam Musa Kazim, wani daga cikin almajiran Imam Musa Kazim ya shigo majalisin, sai ke gaya ma Imam Musa Kazim alaihi salatu wasalam cewa an masa haihuwa. Sai Imam ya tambaye shi me aka haifa, ya ce an haifa ya mace. Sai Imam alaihi salatu wasalam ya tambayi almajiran nasa cewa wani suna ka sanya ma abin haihuwa ne? Sai ce mun sanya mata suna Fadima. An sanya mata suna Fadima. Kun san sa ma yaro suna ya danganta da sunan wa aka sa. Kana iya sa sunan Fadima, amma kila wata Fadima kake nufi, kila wata gwaggonka ce Fadima, ko wata innarka, ko wata dai naka, ko wata wadda take burge ka, ya sa ka sanya mata suna Fadima. Amma shi wannan sai ya ce ma Imam Musa Kazim cewa wajibi mu kiyaye, mu kula sunan wa muka sa. Sannan abu na biyu shine ke da aka sanya ma suna Fadima ɗin, kin ci da wannan daraja na wannan suna na Fadima. Alaiki ke ma an tattabihi, ya zama wajibi a gare ki, ke ma ki kiyaye wannan suna ɗin. Sunan da aka sanya miki sunan Fadima ne, ko lakabinta ne aka sa miki, kila an sa miki lakabinta, lakabin sunayen sayyida, a sa miki ko Zahara ko Jamila ko Zakiya ko Ma'asuma, ga sunan dai, ga sunan dai. To alaiki an tattabi, ya zama wajibi a gare ki, ke ma ki kiyaye suna, ki zama mene abun kwaikwayo daga mai wannan asalin wannan suna. An gane? In an ce Fadima kaza ce, to ke ma ki yi ƙoƙari ko da ɗan yaya ne ki zama kazan. Sannan abu na uku da zan faɗa ga kafatan sauran al'umma, wato sauran 'yan uwa mata ga baki ɗaya, alaina an nan tabi, ya zama wajibi a gare mu mu kiyaye kasancewar Sayyida Zahara salamullahi alaiha ita ce shugaban mu duniya da lahira. To ya zama wajibi mu kiyaye wannan shaksiya na Sayyida Fatima, kasancewar ta shugaban mu kuma mace ɗan uwanmu a halitta. Mu kiyaye wannan shaksiya ɗin, dan inda aka ga mace a ganta mai natsuwa, mai kula da addini, mai kula da tarbiyya, mai kula da hijabi, mai kula da zumunci, mai kula da biyayya ga iyaye, mai kula, mai kula, mai kula, mai kula da kaza, mai kula da haƙƙi, mai kiyaye halas, ta zama halas take ci ba ta cin haram. An gane? Ta kiyaye zalunci, ta kuma kiyarda da zalunci. Wannan su ne wasu siffofi daga cikin siffofin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya zama wajibi akan mu tsara wannan shaksiya na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah abin da zan faɗa a ɗan wannan nukɗa ɗin kenan. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.